Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ya yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani yan uwa, kamar kullum insha Allah yau ma Allah ya ba mu iko domin fito muku da wani muhimmin sirri. Kamar yadda aka sani, muna buɗe wannan gida ko mun buɗe shi domin asraru da taimako insha Allah kamar yadda aka sani. To alhamdulillah, yau ma Allah ya ba mu iko mun fito da shi. Yan uwa, kuma muna ba da haƙuri ga waɗanda suke kiran namba ba za su samu ba ko kuma ba sa samu. To insha Allahu za a rinƙa samu cikin wannan lokaci insha Allahu. Kamar yadda dai aka sani, muna bayani wanda ke da buƙatar a yi masa aiki shi zai kira mu, to kuma wanda ke da neman ƙarin bayani. Amma in za a yi ma aiki mun faɗi sharuɗɗa, yan uwa sai a yi haƙuri a rinƙa bin sharuɗɗan da aka sanya. In kuma mutum shi zai yi ƙarin bayani yake nema, to alhamdulillah sai tuntuɓe mu ko ta WhatsApp ne a yi mashi bayani. A wannan sirri ne na biyan buƙata insha Allah bi iznillahi ta'ala, wanda dai yake da wata babbar buƙata ko neman aiki ko neman gidan da za ka zauna ka yi aure ko kuma shi kanshi neman auren, to insha Allahu sai ka samu allonka na hisabi ko ka samu ainihin a ɗakinka, ka samu yashi mai tsarki ka zuba, ka rubuta wannan hatimi da kuka gani sama a tsakiya, sai ka sanya suna. Za ku ga an sa buƙatar ka, shi ba buƙatar ka za ka sanya ba. Eh, za ka ba yanda aka rubuta buƙatar ka ba za ka rubuta, shi za ka sanya abin da kake nema ne shi ciki za ka sanya insha Allahu. Idan aka sanya to sai a zanna a kowace rana. Za a fara aikin ranar Lahadi a karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamina ƙafa 1000, ya Faradu ƙafa 1000, ya Samadu ƙafa 1000, ya Ƙahharu ƙafa 1000, ya Mazhabu ƙafa 1000. Sai yawmul Isnaini sai ka karanta Ar-Rahmanir Rahim shi ma ƙafa 1000, ya Faradu ƙafa 1000, ya Jabbaru ƙafa 1000, ya Ƙahharu ƙafa 1000, ya Mazhabu ƙafa 1000. Maliki Yawmiddini rana Talata kenan, shi ma sai karanta ya Faradu ƙafa 1000, ya Samadu ƙafa 1000, ya Ƙahharu ƙafa 1000, ya Mazhabu ƙafa 1000. Ranar Laraba ma haka za ka yi iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu, duk ga sunan dai, ya Ƙahharu 1000, ya Jabbaru 1000, ya Mazhabu 1000. Sai ranar Alhamis za ka yi Ihdinas Siratal Mustaqim ƙafa 1000, sai ka ya Ƙahharu ƙafa 1000, sai ka ya Faradu ƙafa 1000, sai ka ya Mazhabu ƙafa 1000. Sai ranar Juma'a sai ka sa Ihdinas Siratal Mustaqim, shi ma sai ka rubuta, sai ka lazumin ya Faradu 1000, ya Mazhabu 1000. Sai ranar Juma'a shine za ka karanta Siratal Ladzina An'amta Alaihim Ghairil Maghdubi Alaihim Waladdallin, amin. Sai ka karanta ya Ƙahharu ƙafa 1000. Sai yawmus Sabti za ka yi haka daidai, za ka dai bi yan uwa, saboda kamar ina ɗan sauri kada in ci lokaci da yawa. A duk wanda dai aka karanta dai gashi nan, ya Ƙahharu 1000, ya Mazhabu 1000, ya Samadu 1000, ya Faradu 1000, haka za a yi insha Allah. Fatu wannan aya ƙafa 1000, waɗannan lazumummuka da muka faɗi ƙafa 1000 insha Allahu. To 'yan uwa, saboda ƙarancin lokaci insha Allahu muke taƙaitawa dai daga nan insha Allahu.
Sauran masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ke yawo insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa.